Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Cikin tashin hankali, Dadi ya sanarwa da Mami cewa gashi nan zuwa gidan. Kusa da Ahmad ɗin Mami ta je ta zauna tana shafa masa kai har ya tofa masa addu'o'in samun waraka. A lokaci ɗaya kuma hawaye na ci gaba da zubowa daga idanuwanta. Bacci ne ya ɗauki Ahmad ɗin, wanda hakan ya sa Mami ta ci gaba da tambayar Abdul abin da ya samu Ahmad ɗin. Shi kuma yana bata amsar abin da ya sani. Zuwan Dadi ne ya sa Abdul ya yi musu sallama akan zai koma ofis ya faɗa musu halin da ake ciki sai ya dawo. Godiya Dadi da Mami suka dinga yi masa, murmushi kawai yayi saboda shi yana ganin dukkan abin da ya yi wa Ahmad bai faɗi ba, don ya cancanci hakan a gare shi. Ba a wuce minti 30 ba sai ga Dr. Sadiq ya zo duba shi da kayan aikinsa. Dr. Sadiq ya ɗau tsawon lokaci yana aune-aunensa tare da gwaje-gwajensa akan Ahmad ɗin. Bayan ya gama duba shi ne ya mai da hankalinsa gurin su Mami, wanda suke jiran jin abin da doctor ɗin zai faɗa musu. Dadi ne ya kasa jiran jin abin da Dr. Sadiq ɗin zai faɗa musu, ya ce, "Doctor, me yake damun Ahmad ɗin?" Ƙasaitaccen murmushi ya yi sannan ya ce, "Ku kwantar da hankalinku Alhaji, na shawo kan matsalar. Yanzu yana fama da zazzaɓi ne mai zafi, sannan kuma ina ji har da ciwon kai ke damunsa, saboda na ji kansa ya yi zafi, ga kuma jijiyoyin kansa duka sun tashi. Sai dai gaskiya a binciken da na yi na gano Ahmad yana tattare da damuwa ko kuma akwai abin da ya sa a ransa da yake damunsa, wanda a gaskiya zai iya janyowa ya kamu da hawan jini ko ciwon zuciya ko kuma ya dinga fama da matsanancin ciwon kai, wanda idan har ya masa tsanani zai iya taɓa kwakwalwarsa ko dai makamancin haka. Abin da ya fi Alhaji shine ku zauna da Ahmad ɗin ku tambaye shi abin da yake damunsa yake yawan tunani haka. In wanda za ku iya magance masa ne hakan zai fi. Idan kuma wanda ya shafi ku taya shi da addu'a ne, sai ku taya shi da yin addu'ar har Allah ya kawo masa ƙarshen matsalar. Amma gaskiya in dai har Ahmad bai rage tunanin da yake yi ba, akwai matsala. Ni kaina akwai sanda na yi fama da irin wannan matsalar wanda har zuciyata sai da ta taɓa min. Har yanzu ni ma ina kan magani ne kuma ina zuwa check-up ƙasar India. Yanzu akwai allurar da zan masa da kuma maganin da zan rubuta masa, sai a siyo a bashi. Zuwa da daddare insha Allah zan dawo na sa masa drip. Allah dai ya bashi lafiya." Mami kuwa jin wannan bayanin ya sa ta rikice tare da tunanin me yake damun Ahmad din da zai ɗaura wa kansa, gashi har ya kai shi ga rashin lafiya. Hawaye ne ya fara tsiyayo mata, ta yi sauran gogewa. Shi kuwa jikin Dadi ne ya yi wani irin sanyi tare da tunanin abin da ya sabbaba wa Ahmad ɗin wannan lalurar. Dadi ne ya yi ƙarfin halin yin magana ya ce, "Mun gode Dr. Sadiq, za mu yi yadda ka ce insha Allah." Ya ce, "To shikenan, ni zan tafi Alhaji, Allah ya ƙara masa lafiya." Mami ce ta amsa masa da cewa, "Ka gaida Fatima da Imran." Murmushi ne ya subuce a fuskarsa kana ya ce, "Za su ji." Hannu ya mika wa Dadi suka yi sallama. Sai da Ahmad ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya farka daga bacci. A lokacin Abdul ya dawo daga ofis ya tarar da ya farka. Shi ne ya taimaka wa Ahmad ɗin ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa, tare ɗauro alwala ya rama sallolin da suka wuce masa. Yana idar da sallah ne Mami ta shigo cikin ɗakin. Ganin Ahmad ɗin har ya farka ya yi sallolin da ake bin sa yasa ta samu nutsuwar zuciya, don hakan na nuna sauƙi ya fara samuwa. Kan gado ya koma ya jingina da filo. Murmushi Mami ta yi ta ce, "Ahmad, ya jikin naka?" "Da sauƙi Mami," ya amsa mata a hankali. Mikewa Mami ta yi ta ce, "Ina zuwa Ahmad, bari in je in haɗo maka ti ka sha." Ba ɗau minti 5 da fitar Mami ba sai ga ta dawo da flask a hannunta haɗe da kayan shayi. Shayi mai kauri wanda ya ji kayan ƙamshi da madara ta haɗa masa. Bayan Mami ta haɗa masa shayin ne ta miƙa masa. Cikin muryar rashin lafiya Ahmad ya ce, "Mami, ba zan iya shan ti ɗin nan ba, bakina baya min daɗi." Cikin tausayawa Mami ta ce, "Ka daure ka sha ko kaɗan ne Ahmad, za ka ji ƙarfin jikinka." Ba tare da ya mata musu ba ya fara shan ti ɗin a hankali kamar baya so. Jin ti ɗin yake yi yana masa ɗaci a bakinsa, amma haka ya daure yake sha don ya kwantarwa da mamin nasa hankali. Sai da ya kusan shan rabin kofin sannan ya ajiye. Jingina ya yi da filo ya limshe idanuwansa. Miƙewa Mami ta yi sai ta kalle shi, ganin har yanzu yana jin jiki, ta ce, "Ahmad, ko in je in ɗan maka farfesun kayan ciki ne ko kuma in maka na kansa, wanne ka fi so?" Bude idanunsa yayi ya kalli maminsa. Ganin duk yadda ta bi ta damu akan wannan rashin lafiyar da yake yi, murmushin ƙarfin hali ya ce, "Kowanne Mami kika yi ina so." Mai da kallonta ta yi gurin Abdul ta ce, "Abdul, bari in je in muku farfesun, ko akwai abin da kake buƙata na haɗo maka da shi?" Murmushin jin daɗi Abdul yayi ya ce, "Farfesun ma ya isa Mami, mun gode sosai." Murmushi Mami ta yi kana ta fita daga ɗakin. Abdul da ya kalli Ahmad cikin tsokana ya ce, "Kaga ɗan gatan maminsa."
Sai wani ƙara narkewa kake yi akan gado don a tarare ka ko? Murmushi Ahmad yayi ya ce, ya san ranka. Farisal Abdul ya maida masa amsar maganarsa cikin dariya. Sannan ya ce, yanzu ya jikin naka? A hankali ya amsa da cewa da sauƙi. Abdul cikin tausayawa abokin nasa ganin yadda yake magana a hankali ya ce, Allah ya ƙara maka sauƙi abokina. Ya ce, amin ya Allah. Limshe idanunsa Ahmad ya yi, wanda har lokacin yana jin sauran bacci a idanuwansa sakamakon har da allurar bacci Dr. Sadiq ya yi masa. Ganin yadda yake limshe ido ne yasa Abdul ya yi shiru ba tare da ya sake yin magana ba, saboda ya fahimci Ahmad ɗin bacci yake ji. Ba ɗauki wasu mintuna ba kuwa wani baccin ya sake yin awon gaba da Ahmad ɗin. Ko sanda mami ta dawo da farfesun da ta yi musu, ta tarar Ahmad ɗin ya yi bacci. Abdul ne kawai ya sha farfesun tare da sassanyen lemon da ta haɗa musu. Har dare Abdul ya kai a gidan kafin ya yi wasu daɗi sallama ya tafi. Da daddare Dr. Sadiq ya dawo ya yi masa allura, sannan ya saka masa drip. Babu laifi a cikin kwanaki biyun da Ahmad ya kwance ya samu ɗan sauƙin jikinsa. Aisha da Najib da Mami duka ɗakin Ahmad ɗin suke wuni. Dadi ma idan har yana gidan zaka same shi a ɗakin Ahmad ɗin yana bashi kulawa. Abdul ma ya zo da matarsa sun duba jikin Ahmad ɗin tare da masa da kayan marmari da lafiyayyen girkin da ya sa ta yi masa. Sun ɗan jima a gidan kafin su tafi. Anti Fa'iza ma ta zo duba shi, kuma ta yi mamakin jin abin da mami ta faɗa mata cewar har da damuwar da ke tattare da Ahmad ɗin wanda shine ya sabbaba masa wannan rashin lafiyar. Ganin yadda hankalin mamin nasu ba a kwance yake ba, yasa ta kasa samun sukuni. Tana tunanin wace irin damuwa ce ke tattare da Ahmad ɗin wanda ya jawo masa wannan rashin lafiyar. Ita kanta Anti Fa'izan ta tausaya wa Ahmad ɗin wanda alamu sun nuna yana jin jiki duk kuwa da irin yadda yake nuna jarumtarsa. Fatan Allah ya bashi lafiya ta yi masa, don ba ƙaramin shakuwa suka yi da ƙanin nata ba. Sai da yaya Muhammad ya zo duba shi ne ya ga yadda Ahmad ɗin ya koma. Sai kawai ya fara tunanin ciwon Ahmad ɗin ba ƙarami ba ne tunda har ya kai shi ga kwanciya. Suna ɗakin Ahmad ɗin suna hira, jefi jefi Ahmad ɗin ke sanya musu baki kasancewar yanzu jikin nasa da sauƙi. Mami ce suka tashi ita da Aisha suka koma ɓangaren su. Bayan fitar su ne yaya Muhammad ya maida kallonsa ga Ahmad ya ce, Ahmad, wai me ke damun ka ne har ka kai ga kwanciya, sannan har rama kai a wannan rashin lafiyar? Da alama ciwon ba ƙaramin ƙarfi yayi a jikinka ba. Murmushin takaici Ahmad ya ce, yanda su daɗi da mami suka faɗa min cewar Dr. Sadiq ya ce musu wai damuwa ce ta yi min yawa, shine ya sabbaba min ciwon kan da na yi fama da shi. Cike da mamaki yaya Muhammad ya ce, wace irin damuwa kuma? Kai Ahmad, wani tunani kake yi da har zaka shiga cikin damuwa? Me ka nema ka rasa a rayuwarka? Ahmad ya ce, babu abin da na nema na rasa yaya Muhammad, sai dai nauyin da daɗi yake son ɗaura min wanda ya fi ƙarfi na shi ke sa ni tunani. Matuƙar daɗi bai janye wannan nauyin mai barazana da rayuwata ba, to tabbas rayuwata za ta iya shiga cikin garari wanda zai iya kai ni ga kamuwa da cutar da za ta iya kai ni kushewa. Cikin kaɗuwa yaya Muhammad ya ce, wani irin nauyi ne daɗi yake son ɗaura maka da har kake ikirarin zai iya barazana da rayuwarka? Ka san kuwa abin da kake faɗa Ahmad? Cike da tabbaci Ahmad ya gyaɗa masa kai ya ce, ƙwarai kuwa yaya Ahmad, matuƙar daɗi bai janye maganar haɗa na aure da Minal ba, to tabbas damuwata ba za ta bar ni ba. Kaga kenan makomar hakan zai kai ni ga kamuwa da ciwon zuciya ko hawan jini ko kuma wani ciwo mai alaka da hakan. Mamakin kafiyar Ahmad ne ya kama shi, jin har yanzu bai haƙura ba akan maganar da suka yi da shi akan maganarsa da Minal ɗin. Cike da takaici yaya Muhammad ya ce, yanzu Ahmad, dama akan wannan matsalar ne kai rashin lafiya har ya kai ka ga kwanciya? Wai kai Ahmad, wani irin mutum ne kai mai taurin kai da baka jin lallashi? Ina ce kwanakin baya mun yi maganar nan da kai akan ka haƙura ka ɗauki ƙaddarar da ta zo maka da hannu bibbiyu. Duk wannan abin da kake yi ba zai samar maka da mafita ba, sai dai ya haifar maka da ɗa mara ido. Tunda yanzu magana ta kai har an tsayar da lokacin bikin ku wanda bai wuce wata ɗaya ba. Duk abin da za ka yi ba zai sa daɗi ya janye wannan maganar auren ba, sai dai idan Allah ne bai nufa ba. Kaga kuwa kai za ka yi ta shiga cikin damuwa ko ka janyo wa kanka ciwon da zai iya barazana da rayuwarka a banza kamar yadda ka faɗa min ɗazu. Abin da ya fi maka shine ka yi abin da iyayenka ke so don kai ma kana son ganin daidai a rayuwarka. Wani haushin yaya Muhammad ne ya kama shi a lokacin, saboda shi a ganinsa duk wannan maganar da yake masa mai kama da nasiha dan ba a kansa kaddarar ta faɗa ba ne shi yasa. Amma idan ba haka ba, ya za a yi ya dinga goyon bayan daɗi akan abin da ake son a yi masa? Shi a ganin sa yaya Muhammad zai iya goyon bayansa akan fasa auren, amma ko da yaushe idan suka yi magana da shi sai ya nuna yana ɓangaren su daɗi ne. Ahmad ya ce, ya Muhammad, ba zan ɓoye maka ba, wannan auren da daɗi yake son ya yi min kamar yana son dakushe min farin cikin da nake ɗauke da shi ne. Na ce ba na son Minal, ba na son zama da ita a matsayin matata, ba ta a cikin kalar matan da nake so. To saboda me shi daɗi zai dage akan wannan auren? Zuciya fa tana marhabin ne da wanda ya kwanta mata a cikin ranta.
Har ta ji za ta iya ba wa wani guri ya shige ta. Kaga kenan ni zuciyata ba ta maraba da Minal ɗin. Abin da ya fi ai sai a haƙura, kowa a bar shi a ruwan da ya ji zuciyarsa ta nutsu da shi. Yanzu Yaya Muhammad ya daina mamakin Ahmad, saboda duk yadda yake tunanin Ahmad ya wuce nan a kin wannan auren. Kallon bacin rai kawai Yaya Muhammad ɗin yake jifan Ahmad da shi. Fahimtar hakan ne yasa Ahmad yin murmushi, dan ya fahimci yadda Yaya Muhammad ɗin yake watso masa kallon takaici. Ya Muhammad ya ce, "Wai Ahmad, me kafa Minal da shi ne da kake ganin kamar bai maka adalci ba dan zai haɗa ka aure da ita? Idan har a tunaninka kafi Minal, to ba haka abin yake ba. Dukkaninku taimakon junanku za ku yi. Wace irin kiyayya kake nuna wa Minal ne irin haka? Me ta yi maka da ka bi ka tsane ta? Ina guje maka ranar da Allah zai iya jarabtar ka da wannan kiyayyar da kake mata ta koma soyayya. Ka rage kin da kake mata, don wata rana za ka yi nadama akan haka." Jin irin amsoshin da Yaya Muhammad ya bashi ba ƙaramin kona masa rai yayi ba, saboda yadda yake ganin Minal ta fi shi. A yanda Yaya Muhammad yake yaba Minal, sai ka ce wacce suka fito ciki ɗaya da ita. Cike da jin haushi Ahmad ya ce, "Bambancin a bayyane yake, na fi Minal komai, Allah ya riga da ya bani darajar ɗa namiji, kaga kuwa a samanta nake, na fita kyau, shekaru, wayewa, ilimi, kuɗi, kai komai na fita. Allah ma ya kiyaye ya jarrabe ni da santa." Ya Muhammad ya ce, "Na ji dukkan abin da ka lissafo wanda duk na rayuwar duniya ne, ban ji ka ce ka fita ba a wajen Allah, sai in tabbatar ka fita da komai ɗin." Ahmad ya ce, "Wannan kuma Allah ne masani, Yaya Muhammad." Ya Muhammad ya ce, "Kaga kenan baka fita da komai ba kamar yadda ka ambata. Babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi bauta masa." Wannan karan shiru Ahmad ya yi ba tare da ya ce komai ba. Jin shirin da Ahmad ya yi ne ya sa Yaya Muhammad sassauta harshensa ya ce, "Please Ahmad, ka sauke abin da yake kanka na kafiya da taurin kai. Ni kaina babu yanda zan yi ne. Da na sa baki Daddy ya haƙura da haɗa ku auren tunda ka nuna ba ita kake so ba. Sai dai ba mu isa mu ja da yin Allah ba. Tunda Allah ya kaddara Minal zaka aura, ka yi haƙuri ka tsaya ku fuskanci junanku kai da Minal ɗin. Na san yarinyar ba ta da matsala." Ganin yadda Yaya Muhammad ya dame shi da nasiha kamar wani shek, ya sa cikin kosawa da maganar ya ce, "Na fahimce ka Yaya Muhammad, kuma zan gyara." Girgiza kai kawai Yaya Muhammad ya yi saboda ya fahimci Ahmad baya son maganar da yake masa ne, shi yasa ya bashi wannan amsar. Hakan ya sa ya miƙe ya ce, "Allah ya sa har zuciyarka haka yake, ni zan tafi, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin, na gode," Ahmad ya amsa masa. Bayan fitar Yaya Muhammad ne ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya fara pressing ɗin wayar shi. Ahmad yanzu jikinsa ya yi kyau sosai, kamar ba shi ba ne ya fama da rashin lafiya. Yau bayan Ahmad ya dawo daga aiki ne ya wuce ɓangaren Mami. Ita kaɗai ya samu a zaune sanye da medicated glass tana karanta mujalla a hannunta. "Sannu da hutawa Mami," Ahmad ya faɗa. Yalwata murmushinta ta yi ta ce, "Ahmad, an dawo, ya aikin?" Shi ma murmushi ya ce, "Alhamdulillah Mami." Ta ce, "Ya jikin naka?" Ya ce, "Na ji sauƙi ya yi Mami." Ta ce, "Allah ya ƙara maka afuwa." Ya ce, "Amin ya Allah." Miƙewa ya ce, "Mami, bari in je kicin ɗauko ruwa mai sanyi in sha." Ta ce, "Ka bari in kira Habi ta kawo maka." Ya ce, "No Mami, bari in ɗauko da kaina." Kicin ya nufa ya ɗauko ruwan haɗe da kwaf ya dawo ya zauna. Mami ce ta kalle shi ta ce, "A zubo maka abinci?" Ya ce, "Sai zuwa anjima." Hira suka fara yi kafin Mami ta canja hirar da cewa, "Ahmad, wani tunani kake yi da har yake niyyar sa maka hawan jini? Me kake so mu yi maka wanda ba za ka iya faɗa mana shi ba? Please ka faɗa min, ka ji my son? Wace damuwa ce ka sa a ranka har da ya janyo maka rashin lafiyar da kai?" Ganin yadda Mami ta nuna damuwarta ya sa kai tsaye ya ce, "Mami, akan Minal ne." Da sauri Mami ta kalle shi kafin ta ce, "Ban gane akan Minal ba." "Mami, in dai har kina son kar wata cuta ta kama ni, to a fasa auren nan da ake son haɗa ni da Minal. Please Mami, ke kaɗai nake da hope ɗin cewa za ki iya yi wa Daddy magana ya janye maganar auren nan. Na san ba za ki so abin da zai sani cikin wani hali ba." Ahmad ya karasa maganar cikin cewa. Cikin tausaya wa ɗanta Mami ta ce, "Ahmad, me aibin Minal da zaka sa kanka a cikin wannan halin? Ka san ban da ikon hana daddyn ku wannan auren. Ka yi haƙuri Ahmad, ka cire damuwa a ranka. Ka yarda da wannan auren dan shine kaɗai mafita a gare ka. Mahaifinku ba zai zaɓa maka abin da zai cutar da kai ba. Ni kaina ina so ka auri Minal dan yarinyar kirki ce, kuma kaga lokaci ƙurewa yake yi dan bikin bai wuce wata ɗaya ba. Kaga ba yanda za a yi a fasa auren kenan." Rike hannun Mami yayi cikin tausasa murya ya ce, "Mami, please ki taimake ni. Ni ban ce Minal na da aibu ba, kawai bata cikin tsarin matan da nake so ne. Mami, Allah shi yake sawa mutum son wani a zuciyarsa. Har yanzu bana jin santa. Bana son a yi auren nan Mami, ban bata kulawar da ta dace ba a matsayinta na matata. Kin ga ban mata adalci ba, sannan ne ma ga zunubi a kaina. Mami, ke ma na san ba za ki so Allah ya kama ni da haƙƙinta a kaina ba.
Ni ma kuma zan iya shiga cikin kunci. Mami, na san ke ma za ki so ki dinga gani na cikin farin ciki. Kalaman Ahmad ɗin ba ƙaramin ratsa mami yayi ba, har da jin tausayinsa wanda take ji a yanzu. Za ta iya yi wa daɗin magana ko don samar wa ɗanta nutsuwa da kuma gamsuwa da ta yi da bayanan da ya yi mata a yanzu. Ta ce, Ahmad, na ji abin da ka faɗa, zan yi wa daɗin ku magana, sai dai kar ka ɗauka maganar da zan masa zai sa ya janye maganar auren ku da Minal. Please Ahmad, ka daina sa damuwa a ranka. Ba na son wani abu ya same ka akan wannan maganar, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Ji yayi kamar an yaye masa kuncin da yake damunsa, gani yake yi kamar ma an fasa auren da za a yi masa ne. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe shi wanda har fuskarsa sai da ta nuna. Ya ce, na gode mami, zan kiyaye insha Allah, Allah ya ja da ran mami na. Dariya mami ta yi ganin yadda Ahmad ɗin ya saki ransa, ta ce, amin Ahmad. Kwantar masa da hankali mami ta ci gaba da yi kafin ya miƙe ya nufi ɓangarensa. Bayan fitar Ahmad daga falon ne mami ta fara tunanin yadda za ta tunkari daɗi da maganar janye auren, duk kuwa da fargabar da take yi akan yadda zai amshi maganar tata. Sai dai ta kudurta a ranta cewa za ta yi duk iya ƙoƙarinta don ganin ta samar wa da ɗan nata farin ciki da samun nutsuwarsa, amma ba wai don ba ta son auren ba. Dadi ne da mami zaune a bedroom ɗinsu, mika masa tea ɗin da ta haɗa masa ta yi wanda ya sha kayan ƙamshi a ciki. Sanda aiki uwar gida ran gida, Alhaji ya faɗa cikin tsokana. Dariya mami ta yi ita ma cikin tsokana ta bashi amsa da cewa, uwar gida kuma amarya ba kya laifi ba. Gaba ɗayansu suka sa dariya. Kusa da shi ta nemi guri ta zauna, babu wanda ya sake magana a cikinsu har sai da daɗi ya shanye tea ɗin da yake sha. Ajiye kwaf ɗin yayi akan ɗan ƙaramin tebur ɗin da yake kusa da shi. Mai da kallonsa yayi gurin mami cikin kulawa ya ce, Hajiya, wai me yake damun ki ne? Kwana biyu bana ganin ki cikin walwala. Mami ta ce, Alhaji, akan rashin lafiyar Ahmad ne, abin yana damuna. Yanda na ga Ahmad ya shiga wani hali akan maganar auren nan. Alhaji, ba a yi wa namiji auren dole, saboda in dai aka matsa masa aka yi auren zai iya cutar da wacce aka haɗa shi, ko kuma shi ma ya shiga cikin wani hali. Ko dai su rasa samun fahimtar juna a tsakaninsu da kuma rashin samun nutsuwa da ma'aurata ke samu da dai wasu matsaloli. Alhaji, tun da Ahmad ya nuna baya son auren nan a haƙura saboda samun farin cikin yaron nan da kuma gujewa ɓacin zumuncin ku. Katse ta daɗi yayi cikin ɗaga mata hannu tare da cewa, ya isa Hajiya, ki daina ɓata bakinki, don wannan auren ba zan taɓa fasa shi ba, sai dai ko iyayen yarinyar ne suka ce sun fasa ko kuma ita yarinyar ce ta ce ta fasa. Bare ma ina da tabbacin ba za su ce hakan ba saboda kun ɗauke ni dattijan banza. Biki bai wuce wata ɗaya ba shine ke da ɗan naki kuke so in tunkari Alhaji Sani in ce masa ai Ahmad ɗin baya son auren an fasa. Kin fi kowa sanin bana magana biyu. Idan ma shi Ahmad ɗin ne ya turo ki gurina, to ki gaya masa cewa ba zan janye wannan auren ba. Duk sanda nake wa yarana ba zai hana in yanke musu hukuncin da ya dace da su ba. Kina tunanin ciwon Ahmad ɗin ke kaɗai ya dama banda ni? To kin yi kuskure. Dan na san kina da tabbacin na fi ki damuwa akan ciwon. Sai dai ni bana nuna tawa damuwar a fuska. Na san rashin lafiyar Ahmad daga Allah ne, shine kuma zai yaye masa. Na san kuma zai yi tunanin saboda rashin lafiyar da yayi, zai yi tunanin ya samu hujjar da zai sa in fasa auren. Duk wannan abin da nake yi gata nake yi wa ɗanki. Za kuma ki ce na faɗa miki. In ba kuna son fuskantar ɓacin raina ba ne ke da Ahmad ɗin, to ku ci gaba da yi min maganar janye auren nan. Jiki a sanyaye mami ta ce, kai haƙuri Alhaji. Ba tare da ya yi magana ba ya miƙe ya shiga ban ɗaki. Mami kuwa da na sanin tunkarar daɗi ta yi da maganar saboda yadda ta lura ransa ya ɓaci sosai. Ita dama ba wai ba ta son auren ba ne, ganin halin da Ahmad ɗin yake ciki ne yasa take ganin gwara a haƙura da auren. Amma yanzu tunda ta ga ran daɗin ya ɓaci, za ta lallashi Ahmad ɗin ya haƙura ya amshi auren Minal ɗin hannu bibbiyu. Tunda Minal ɗin dai ba ta da wani aibu, da wannan tunanin ta miƙe ta bar falon. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.